Ɗaya. A yau wannan shirin mun yi tattaki zuwa Rivers State, a inda muka samu nasarar shigowa wannan gari na Port Harcourt, a inda muka samu nasarar shigowa wannan babban kasuwa na hada-hadan dabbobi, wato abattoir ko in ce mayanka, wanda yake wannan babban gari, Okoro Community Market. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan shugaban masu hada-hadan, amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan shugaban wannan kasuwa daga bakinsa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
Sunana dai kamar yadda kika buƙaci ki sani, sunana Muhammadu Kabiru Isa Rama. Yauwa, kusan wannan kasuwa mai albarka ta Okuru Community a nan Port Harcourt City, wato jihar Rivers State kenan baki ɗaya. A mazauninmu na mayanka ko kuma masu aikin nama a wannan wuri, mun samu kanmu nan wannan wuri shekarun baya, kamar shekara 3 zuwa shekara 4. Yauwa, shekara 3 baya zuwa shekara 4 inda ba a nan muke ba. Muna can babbar mahauta ta jihar Rivers State wanda aka fi laƙabi, aka fi sani da Trans Amadi Slaughter. Kafin a ƙwace mana, a tashe mu, a fasa mu. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa da tausayi nashi ya kawo mu wannan wuri, muka zo muka samu kanmu a ƙarƙashin wani jagorancin wani ɗan uwanmu wanda ake kira Habibu Akafe. Kuma tsakani da Allah, wannan bawan Allah da muka zo ya rungume mu hannu biyu 100%, ya nuna mana ƙauna da aminci fiye da yadda kike tunani. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa su mutanen da suke da wannan wuri, bi ma'ana su 'yan kwamitin, su ma mutane ne wanda suna son baƙi. Kuma kusan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo jituwa a tsakankaninmu da mu da su, ba kamar yadda kasuwar take kafin mu zo ba, da take cike da rigingimu irin rashin zaman lafiya, rashin haƙuri da rashin fahimtar abin da yake faruwa. To amma Allah cikin ikonsa ya sa zuwanmu, Allah ya ba mu iko, ƙaimi da fasaha, muka yi bakin ƙoƙarinmu, wanda yanzu kasuwar nan ta Okuru Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikinta. Don yanzu in kika shigo cikin wannan kasuwa yanzu, bai isa ki ce yau wannan wancan ƙabila ga yaren shi ba, wannan ƙabila ga yaren shi. A'a, mun riga mun zama uwa ɗaya, uba ɗaya. Sakamakon hakan ma jin daɗi da muka samu na mu'amala da mutane, idan kika duba a nan baya akwai wani kataɓaran masallaci da su 'yan kwamitin nan. Wannan masallaci, kamar yadda tarihi ya zo mana, muka gani kuma muka ji, tun da aka buɗe kasuwar nan ake da buƙata ga an cimma burin gina wannan masallaci. Amma saboda rashin fahimta da rashin zaman lafiya bai sa wannan masallaci ginin shi ya tabbata a wannan lokaci ba, har sanda Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu a ƙarƙashin mulkinmu, a ƙarƙashin watch namu, a ƙarƙashin tsari namu. Allah ya ba mu iko muka je muka zauna da su, aka samu fahimta na juna, muka zo muka buga wannan masallaci mai tarin albarka. Kuma kamar yadda na gaya miki, lokacin da muka zo wurin nan, idan kika ga yadda yanayin wurin nan yake, idan aka ce miki ki saya naira 1 ba za ki saya ba. Amma alhamdulillahi, ko ina gashi ƙarƙashin gudanarwarmu, ƙarƙashin kularmu mu mahauta, Allah ya sa gashi mun riga mun canza al'amuran da ke kasuwar, mun canza kasuwar ma entirely gabaki ɗaya. Don duk mutumin da ya san kasuwar nan a shekara 2 da suka wuce, idan ya zo, Hajiya, in ya zo za ki tabbatar, in ya zo zai tabbatar da cewa in dai ba ya san wani abu tattare da kasuwar nan ba, to zai mai wahala ya gane cewa kasuwar nan, saboda komai nata ya riga ya canza. Kuma ba domin ƙarfinmu ko wayonmu ba, sabida yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala muka kai kuka gare shi, ya amsa kuma ya ba mu taimako. To wannan shine na ƙalilan daga ciki, sai kuma irin ci gaba da kasuwa ta samu Sabida shi wannan bawan Allah da Allah ya kawo yanzu a mazauninsa na gwamna na jiha, Siminalayi Fubara, mutum ne wanda yana da son zaman lafiya, kuma mutum ne wanda yake son mu'amala da mutane, kuma mutum ne wanda yake son yana so ya ga ci gaban al'umma. Yauwa, shi ba wai yana nan domin karan kanshi ba ne ko kuma ya zo domin yana so ne ya ansa, ya zo, a ya zo ne domin ya yi wa al'umma aiki, kuma dukkan mu mun gani.
Za su so su ji wani irin ƙuduri kake da shi na zamanantar da wannan kasuwa naku ya zama na zamani irin na sauran ƙasashen duniya.
Eh, alhamdulillahi, kamar yadda na gaya miki Hajiya Balaraba, nan wannan wuri ba base ɗinmu ba ne da za mu kira permanent site namu. But amma alhamdulillahi, tunda dai yanzu babu wani tsangwama ko kuma nuna wani wariyar launin fata ko kuma a'a nuna wani abu na ciwon wane ba ku isa ba. To mu a yanda muke so, muna so mu tafiyar da kasuwan nan ne ta tafi a zamanance. Yauwa, mu tabbatar da cewa kamar yadda Bature yake magana cewa duniya ta riga ta zama global trend. To insha Allahu mu ma muna cikin wannan trend ɗin. Dukkan abin da muka san cewa zai kawo ci gaba a wurin nan, dukkan abin da muka san cewa zai kawo harkoki da ya kamata a yi na ɓangaren kasuwancinmu kuma a zamanance. To in Allah ya yarda mu ƙofofinmu a buɗe suke kuma za mu yi daidai
Nawa ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya taku na masu harkan fawa a wannan jiha ta Rivers?
Hada-hada a wannan kasuwa tamu a ƙiyasance kenan, a ƙiyasance za mu kai kaman more than 15,000 people suna shiga suna fita a kowace rana. Idan kika zo kika duba, za ki ga inda kin zo wurin nan da safe, za ki rasa ma ta ina al'umma suke shigowa saboda albarkar da Allah ya wa kasuwar. Yauwa, kuma a kullum mu in dai za ka zo ne domin ka tabbatar da harka na kasuwanci kuma ka kawo ci gaba a wurin nan, to in Allah ya yarda mu daidai muke da za mu karɓe ka 100%.
A matsayinku na mahauta musamman, yaya kuke duba ga buɗe bodojinmu na arewacin Najeriya, saboda wasu dabbobin daga wasu yankuna ake shigo muku da su?
Eh, maganan buɗe boda ta Najeriya tsakani da Allah alkhairi ne. Dan idan kika duba, kika koma kika duba tarihi, za ki ga mu arewacin Najeriya mun yi bodoji da waƴansu ƙasashe wanda ina ganin kimanin sun kai huɗu ko biyar ko uku. Wanda kuma shanayen nan tsakani da Allah dabbobin nan, shigowan dabbobin daga waƴannan ɓangarori, mu karan kanmu sauƙi ne a gare mu, sauƙi ne ga al'ummarmu, kuma sauƙi ne ga ƙasar ma gabaki ɗaya.
Ke mai girma ciyaman, wani kira za ka wa 'yan kasuwa musamman kuma da yara matasa akan daina mu'amala da miyagun ƙwayoyi, akan kuma a rungumi karatun addini da na zamani?
To wato tsakani da Allah Hajiya Balaraba, wannan tambaya da kika yi min dama kamar tana zuciyata, kuma na ji daɗin wannan tambaya da kika yi min. Wato first and foremost zan iya cewa wannan magana da kika yi ta maganan ya za a yi a tabbatar da yara sun embracing abin da ya dace su yi kuma su yi desisting kansu daga amfani da dukkan wani substance wanda suka san cewa zai iya illata musu rayuwa. Bi ma'ana irin ƙwayoyi da kika yi magana da sauransu dai da ake ciki. To tsakani da Allah nan wannan wuri ba mu shugabannin sulota ne kawai ko kuma a'a shugabannin Okoro muke da wannan haƙƙi ba. A wannan al'amari ne wa'inda ya taɓa shugabanninmu, ya taɓa sarakunanmu, ya taɓa malamanmu tsakani da Allah.
Gobe. Bayan mun shiga cikin mahautan mu tattauna da 'yan kasuwa kuma da masu saye da sayarwa, muka ji ƙorafe-ƙorafen su akan wannan sana'a tasu ta fawa. Yanzu kuma ga dattawan wannan ƙungiya na masu hada-hadan dabbobi a wannan gari na Fatakwal, amma masu kallo da sauraro za ku ji sunansa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
To, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Salisu Umar Ningi, a matsayina na tsohon ciyaman kuma shine na economy na ƙasa. Hali da ake ciki tun dai da aka janye tallafin man fetur, To tun daga nan kuma sana'a ta zama wani iri, kaya komai ya tashi. Saniya da ake saya 700,000, 600,000, 500,000, yanzu ta koma 1,200,000, 1,300,000. Ga kuɗin mota, wanda idan an sayi saniya daga arewa zuwa nan, da abin da muke biya naira 20,000, 30,000, amma yanzu kowane sa kafin ya zo cikin Port Harcourt ana biya masa 70,000, 65,000. To al'amura sun zama yanayi, sun zama rayuwa ta takura. Yawancin mutane ba sa meet up. Mutane ga wasu da iyali, wasu ga kuɗin gidan haya, ga kasuwa ta yadda ta tsaya, kasuwa ba ta tafiya. Da haka muna roƙon gwamnati ta zauna ta duba wannan al'amura namu. Ko da kuma mu matsaloli dama babban abun nan ɗin capital shine na mahauta. Gwamnati ba ta ba mahauta kuɗi, kowa da kuɗinsa yake amfani da shi wanda Allah Ubangiji ya hore masa yake jujjuyawa har ya samu ya zama wani abu. To muna roƙo duk wannan jiha, gwamna, wannan sabon gwamna Sim Fubara yana ƙoƙari ga haɗa kan mutane don a samu zaman lafiya. Baya mun samu rigingimu da yawa da tsohuwar gwamnati da aka yi abubuwa ya faffaru, amma wannan gwamnati muna tare da ita 100%, kuma suna ba mu haɗin kai sosai. Idan mun kai kokenmu suna sauraron mu, suna zama da mu, muna tattaunawa don a samu ci gaba a wannan jiha a kan sana'ar fawa. Wannan shine takaitaccen bayaninmu na wannan hali da ƙasa muke ciki. Ko da yake mun san ba mu kaɗai ba ne, abu ne da ya shafi duk ƙasa baki ɗaya. To wannan sai dai mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, mu kama istighfari, Allah ya mana canji na alkhairi, Allah ya zama mana abin da zai zama mana alkhairi ga rayuwarmu da addininmu. Allah Ubangiji ya tabbatar mana, Allah ya ƙara buɗa mana abin da muka tunkara na alheri, Allah ya ba mu nasara a kansa, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Masu kallo da sauraro za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin wannan mahauta naku.
Ita wannan wanda muke ciki? To wannan dai ɗan tarihin mahauta shine da ba a nan muke ba, da muna Trans Amadi ne, wanda ake cewa gurin Trans Amadi Slaughter, shine the main slaughter, wanda tsohon gwamna ya kore mu a gurin, ya ƙwace gurin, ya mai da gurin yanzu a halin da ake ciki ma ya mai da gurin ya yi supermarket. To sai muka zo, Allah da ikonsa akwai ɗan uwanmu Bayarabe ne wanda muna haɗe ne muna business da su, saboda mu mahautar mu ta ƙunshi kowa da kowa ne. Akwai ɗan Kalaba, akwai Bayarabe, akwai Inyamuri, duk dai 'yan ƙasa dai ta haɗa mu gabaki ɗaya, muka haɗu a guri ɗaya muke sana'a. To da gwamna ya rushe mana wancan guri ya ƙwace, sai muka zo shi kuma dama nan sunan wannan kasuwa Ukuru Market. Mun same shi a nan Ukuru, shi kaɗai da yake operating shi da 'yan uwansa. To Allah Ubangiji bayan an mun tashi daga can muka dawo gurinsa muke maleji, muke riƙe mu hannu biyu kuma ya karɓe mu, wanda muka zauna mu tsintsiya matsaurin ki ɗaya, wanda insha Allah mun ji daɗi. Duk jarabawa idan Allah ya kawo jarabawa, dama wasu za su sha wahala, wasu kuma za su ji daɗi. Canjin mu, canjin da Allah ya dawo mana da suna ya zama mana alkhairi, don abubuwan da ba mu samu ba a can tsohuwar slaughter yanzu mun same shi, mun samu kyakkyawan ci gaba da haɗin kai kuma da zaman lafiya a inda muke. Kasuwa ce wanda take da ƙalubale, wanda Allah ne subhanahu wata'ala ke taimakon mu akan ta. Wani ka san shi, wani baka san shi ba ma, da ya zo ya saya bashi, ka sayar masa, ya tafi ya kawo maka kuɗin, ya ɗauki wani. Haka muke fama da shi. Da haka shi sa bisa wannan ɗin ne ma mun yi takardu akan gwamnatin jiha ta taimake mu, ko loan ne ta ba mu a matsayin mu na mahauta, saboda mu samu mu ba wa mahautan mu jari, a samu jari a hannu wanda za mu dinga jujjuyawa, wanda kafin wannan ya dawo daga kasuwa, wannan yana akwai wani a ƙasa.
Akwai wani alama ne da ake gane cewa mutum shi yana ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar ku a wannan jiha?
Eh, akwai. Abin da yake a ciki shine duk wani mahauci wanda memba ne yake ƙarƙashin wannan Na Kowa, sunan ƙungiyar kenan Na Kowa, ita ce wanda ta ƙunshi duk 'yan arewa, wanda duk 'yan arewa suna ƙarƙashin wannan ƙungiya. Mun yi mana da ID card, wanda muka yi ID card wanda duk memba ɗinmu yana da shi, duk inda ya shiga ko da wani abu ne ya faru da shi, to insha Allahu akwai number mu, mu shugabanni a jikin ID card ɗin da a kira mu duk inda yake, ko da 'yan sanda ne ko wani abu, in dai ba ya shafi wani abun da ya shafi sata ba, to duk halin da 'yan uwanmu suke ciki, ko da ba mahauta ba ma, in dai Hausawa ne a jihar Rivers, to insha Allah muna bakin ƙoƙarin mu mu tabbatar da mun karɓo su duk inda suke. Kuma na ma manta ban miki bayani ba, ni mukaman nawa suna da yawa. In an dawo ɓangaren addini, ni shugaba, mataimakin shugaba ne na biyu a ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, ni mataimakin shugaba ne na biyu. To mun haɗu ta ko ta ko ina, ta ɓangaren addini muna nan, ta wannan sana'a tamu muna nan. To wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani da yake akwai.
Ta ɓangaren tsaro?
Eh, alhamdulillahi muna da samun kyakkyawan haɗin kai da security ɗinmu.
Duk inda police station, DPO ne, commissioner of police shi kansa, da duk wani CP da aka kawo, muna tafiya a kungiyance, muna zuwa muna gaishe shi ko muna gaya masa mu matsayinmu, mu ne su wane, su ne kaza, abin da ya shafi tsaro, saboda wajen sana'ar mu guri ne mai hatsari, ana amfani da wuka da adda da gatari. To dole ne muna da, dole ne muke sa duk inda muka tsaya muna sa doka da oda. Dan a gurinmu muna da duk abubuwan da kika sani kamar a gwamnatance muna da shi. Muna da chief judge, muna da 'yan sanda namu, muna da duo da suke zagayawa in an ga wani abu da ya samu matsala, to muna yi. Kuma muna da 'yan vigilante wanda muke kwana saboda ba ma so mu samu matsala da kowa. Wannan shine.
Wani irin gudunmawa kuke bawa gwamnatin jihar Rivers State?
Eh, gwamnatin gaskiya muna, kamar yadda na faɗa miki, abin da ya shafi tsaro, duk wani abu idan mun ji zai shafi wanda ya fi ƙarfin mu. Okay, to alhamdulillah, gudunmuwa kaman abin da muke bawa Rivers State Government shine muna biyan revenue, muna biyan local, tun daga local government zuwa state, muna biyan Ministry of Agriculture, muna biyan local government, muna biyan duk tax, muna biyan health, duk wani abu da ya kasance abin da ya shafi gwamnatin jiha muna biyan su. Ba mu da matsala da wannan, kowa ya zo muna biya. Wannan shine.
Daga ƙarshe, wani fatan alkhairi za ku yi wa al'umman jihar Rivers State da haka ne Rivers State ko da kuma ƙasa Najeriya ga baki ɗaya, kuma da al'umman da kuke shugabancinsu a wannan babban kasuwa naku mai albarka?
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Wannan jiha tamu muna fata Allah Ubangiji ya bamu zaman lafiya, Allah ya ƙara mana ɗaukakar arziki, kuma Allah ya zauna da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Allah Ubangiji ya haɗa kawunan mu, Allah Ubangiji ya shirya da shugabanninmu, Allah Ubangiji ya sa ɗora mu akan daidai, ya kare mu da kuskure. Muna fata wannan kuma sana'a da muke yi kullum dama a cikinta a addu'a muke yi, Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu, Allah ya taimake mu, wanda ba su da shi Allah Ubangiji ya hore musu, wanda suke da shi kuma Allah Ubangiji ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da tsohon shugaban masu hada-hadan dabbobi a wannan gari na Fatakwat a jihar Rivers State.
Taiwo Adisa Jumbo, member of National Butcher of Nigeria, Rivers State Chapter. What is going on? Ohun tó ń ṣẹlẹ̀ níbi iṣẹ́ yìí, ó ti sú gbogbo wa. Màálù kan 1.5 million, 2 million. Níta àti rà lágbà tá a ti débi iṣẹ́ yìí, as early as 1984 ni mo ti wà níbi iṣẹ́ yìí, close to almost 38, 39 years. Àti rí màálù 2 million rí, 1.5, 1.8. Àwọn tó ń tà lọ́jà gan, gbèsè ti wà. Kí ló sì fà á? Fuel problem. Kí president wa kó help, kí wọ́n lọ to the fuel. That's the only problem ohun tó ṣẹlẹ̀ ní Nàìjíríà ń sìn. Ẹ tó ń gbé màálù kan, màálù tí wọ́n ń gbé ní 3,000, 20,000, torí tí wọ́n ń gbé ní 150,000.
Àwọn kan sọ pé epo, àwọn kan sọ wípé ibi tí wọ́n ti gbé, tí wọ́n ti ń kó màlúù wá, pé wàhálà wà ń bẹ̀. Nǹkan tá à ń gbọ́ náà ní ojoojúmọ́ lẹ́ran wọn o. Àwa tá à ń rajà á jèrè mọ́ o. Kọ́lọ́run kó ṣàánú wa ni.
My name is Grace God Knows. And you can see the country, the economy is too bad. You can see we are in the slaughter here. You can see the people, they are massive. They are very crying of the food. The economic is so bad at the extent that the meat is so cost, tomato is so cost, pepper, even garri, even the small konkom is 1,500 naira. So we are begging the government to help us.
Na elder a ciki, yaron ciyaman, mai girma ciyaman Suleiman, ni ma ina sana'a ta saniya, in kawo in yanka, kuma sannan in sayi wani abu daga ciki in duba in sayar.
Amma abokan mu'amalan ku suna kuka akan tsadar nama a kasuwa.
Eh, yanayin tsadar rayuwa ce ta baɗa ko'ina, ba iya mu kaɗai ba, saboda saniya ta yi tsada. Can za a siyo da tsada, expenses ɗinta, kuɗin mota da shauransu, shi ma ya kuɗi. To dole mu ma muke sai da naman da tsada. A haka ma kasuwancin gashi kowa kuka.
Sana'a nama a wannan babban mahauta, yanzu kuma ga ɗaya daga cikin masu harkan gasa tsire a wannan babban mahauta. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan shi daga bakinsa. Assalamu
Assalamu alaikum. Ni ne Sale GW.
Mu dai wannan kasuwa ba abin da za mu ce da Allah, shugabanninmu da kowa da kowa da abokan kasuwanmu, sai godiya, alhamdulillah. Mu dai abin da muke fata a yanzu, Ubangiji Allah ya sassauta mana da wannan abu da muke fama da shi. Ni dai suya nake yi, ina tsire. To amma kuma nama gaskiya tsakanin da Allah yanzu abin ya yi tsada.
Dan albarka Annabi. Ni mahauci ne, sunana Alhaji Muktar Zaria. Sunana Alhaji Muktar Zaria. To ina fatan wannan abu da aka fara, Ubangiji Allah ya sa ya kasance da albarka. Allah ya ƙara mana albarka a cikin wannan gidan TV don albarka Annabi. Ba yanzu abin da zaka siya 2,000, gobe jibin ka koma sai a ce da kai 4,000, 5,000. Ba inda za ka yi, kuma samun ka bai kai haka ba, kuma kana da iyali, kana da yaya, kana da komai. To ya za ka yi? Eh? To do Allah do Annabi, masu kuɗin mu su zo su riƙa buɗe kamfanoni wanda mutane wanda suke da iyali su amfana da shi, kai ma ka amfani kanka, tunda in ka taimaka wani ka taimaka kanka ne. Amma ba ka rungumi kuɗin ka tafi da su wata ƙasa ba, ka je ka mutu ma ba wanda ya san inda kuɗin suke. To duk Allah do Annabi a taimaka, a taimaka. Yanzu dabba abinda muke na yanka saniya, girmanta ya girmanta ta kai girma 3,500. Yanzu nawa muke sai? Miliyan 1, miliyan 1 da dubu biyar, miliyan 1, kai har ta miliyan 2 yanzu. Yanzu ina ake? Nawa za ka samu? Nawa shi mai kiwon zai samu? Abincin dabbobin ya yi tsada, dabbobin masu ja baya.
Salisu, wanda aka fi suna da Ɗan Juma 77. Yawa, to mu dai kukan da muke da gwamnati, do Allah do Annabi ta taimaka. Kowa ya sani abu guda ɗaya ne, wallahi cire tallafin man fetur ɗin nan shi yasa ƙasar nan a cikin matsala. Shine masarufi, kuma ana cire shi yau, gobe sai ka samu ƙasar nan ta samu sauƙin rayuwa, sauƙin rayuwa. A duba a gani, yanzu 'ya'yan mutane ga sanan karatu ya gagara saboda tsadar rayuwa. Zaman gidan ma ya gagara, yaro ƙarami ya fito kudu neman kuɗi, babban mutum ya fito neman kuɗi, karatu ya gagara wurin yara. Saboda Allah da Annabi, ga rashin tsaro a ƙasa. Yanzu muna so saniya daga Adamawa, abinda muke biyan kuɗin mota da 60,000, yanzu ta koma naira 120,000, 130. Abin ya gagara, dole muna ji muna gani muka daina siyo saniya. Kuma ba abin da ya kawo ba laifin direbobi ba ne, domin su ma za su yi amfani da man da za su kona akan hanya.
Masu kallo da sauraro, duba da girman wannan babban kasuwa mai albarka inda ake hada-hadan dabbobi, wato abatuwa. Bayan mun gama tattaunawa da bangarori na shugabanci daban-daban a wannan kasuwa, yanzu kuma ga ciyaman na ɓangaren Yarbawa a wannan babban kasuwa. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan mai girma ciyaman daga bakinsa. Salamu alaikum, Okoyin.
Waalaikum salam wa rahmatullahi. Orúkọ tèmi ni Habib. Orúkọ mi ni Habib Akànfẹ́ láti Ọ̀ṣun State. Ẹlẹ́ran ni mí. Èmi ni chairman gbogbo ẹlẹ́ran ní Rivers State. So mo ti wà nídìí iṣẹ́ láti 1986. Mo ti wà níbi iṣẹ́ yìí. So but àwa pẹ̀lú state government and federal government and try the last year, the past administration, wọ́n fún wa ní cooling van, the whole 36 states, láti máa kó ẹran. So cooling van tẹ́lẹ̀ fún wa yẹn kò tó, ẹyọ kan náà ni. So láti máa distribute àwọn ẹran káàkiri the whole all over the market and various maybe market square, all this, but I need more kíjọba kí wọ́n ràn wá lọ́wọ́. And again, kíjọba wá help butchers. Butchers wà ní help, no any help, kò sówó. Àwọn yẹn wá dẹ̀ ń ṣe turnover màálù ni. Tí wọ́n bá ra lé, wọ́n fi ṣe turnover, wọ́n bá ra lé, wọ́n fi turnover. So kí ni yẹn ń fún wa ní problem gan. So I need a backup àwọn state government and federal government.
Ga girman wannan babban kasuwa, mun gama tattaunawa da bangarori daban-daban, duba ga bangarorinmu na Hausawa, Yarbawa. Yanzu kuma ga mun ga ɓangaren sakatare na masu hada-hadan fawa a wannan jiha ta Rivers State. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan shi daga bakinsa. Assalamu alaikum. Masu kallo da sauraro za su so su san menene masana'an fawa.
To ita dai sana'a fawa sana'a ce da ta samu asali tun daga annabawa, wato Annabi Dawud. Sa tarihi shine mutum na farko da ya fara sana'a fawa. Ita mai ma'ana fawa, wato sarrafa dabbobi zuwa abinci domin amfana ɗan adam shine fawa. Don haka wannan aiki namu ya samo asali wanda a zamanance yanzu, kamar yadda ku zo ku gani, muna yin shi a manual way din shi kenan, a kamo sa ko akuya, a ɗora kan slab na akuya, a yanka, a cire fata, a sai da sassa ma masu siye.
Domin su ma su kai kasuwanni su sayar. Amma nan gaba kaɗan kun Allah ya dawo da ku wani lokaci, za mu je da ku sabon mahauta da za mu gina, wadda za ku ga inji ne zai riƙa wannan aiki maimakon wannan, kuma komai zai zama na zamani. Muna kiranta ultra model slaughter, wadda muna nan mun samu fili, muna shirin gina tan Allah da nan gaba kaɗan.
A daidai wannan lokaci wanda gwamnatin tarayya ta janye tallafin farashin man fetur, sai kuma ya zo da daidai da lokacin hauhawar farashin kayayyaki a kasuwanninmu na duniya gabaki ɗaya, musamman ma har da dabbobi a kasuwanni. Menene dalilin haka?
To wato wannan dai abu muna ganin asalinsa ya samo asali ne saboda rashin kyakkyawan tsari na gwamnatin tarayya. Tun asali, tun ƙarshen mulkin shugabanci na shugaba Muhammadu Buhari da aka samu canji na kuɗi. Wannan canji na kuɗi shine kusan asalin abin da ya fara harbin wannan abu. Tunda shi babban bankin Najeriya kamata a ce akwai kyakkyawan tsari da suka tsara wajen fito da wannan sababbin kuɗi da kuma cire tsofaffi. To wannan abin ya sa sababbin ba su isa ma mutane ne kamata ba, tsofaffin kuma ce ka ansa, to sai aka samu matsala. Daga nan sai ya zama cewa manya-manyan 'yan kasuwa kamar bankuna sun mai da wannan harkoki na ansa kuɗi kamar business. Sai ya zama cewa kai da kuɗin kanka banki ba za su baka ba cash, kai dai sai su ma transfer ko a baka dan wani abu kaɗan daga ciki. Suna holding ɗin wannan kuɗi, sai ya jawo ma shugabancin baƙin jini, kuma sai ya jawo ma shugabancin mu a kasuwanci ya harba kasuwanci, kuma shi ne muke da fama da shi har yanzu. Wannan shi ya ba da dama dola kuma sai ta hauhawa saboda babu cash a hannun mutane. Wani suka ɓoye dola suka riƙa fito da ita suna neman cash, ita ma dola ita ta ƙare. To kuma wannan abin shine harbi kasuwancin mu gabaki ɗaya, yasa abubuwa komai ya hau sama. Tun daga farkon abin zuwa yau muna ta fama da shi yadda za a dawo da shi daidai. Amma alhamdulillah yanzu a wannan gwamnati ta Bola Tinubu mun ga ƙoƙarin su wajen yalwata kuɗin a hannun mutane da kuma samo abubuwa. Amma duk da haka yanzu musamman mu aikin na fawa saniya, da yake mu yawanci muna so saniya ne daga Mali, daga Cameroon, daga Niger, daga Chadi. Yawanci muna amfani da sefa ne, kuɗin France, da kuma ita dola ɗin muke so su ƙasashe, saboda ita saniyar Najeriya ba ta riƙe mu daga farkon shekara zuwa ƙarshe ba. Daga farkon damuna zuwa ƙarshen ta muna yanka yawanci shanu ne na can ƙasashen waje. Amma daga kuma damuna ta faɗi muka shiga kaka, to muna yanka shanun Najeriya ne a nan Najeriya. To yawanci sa mukan je mu so. To wannan dalilin yasa abin da zaka sai saniya a Najeriya a 500,000 a misali, to idan ka je can kamar Nijar a misali, ko Chadi ko Cameroon, zaka sai da ta kamar 700 ko 800, saboda kuɗin su yafi kuɗin mu daraja. Masu kawo shanun sun fi sha'awar su kai can. To wanda muke dan samu muke kawo mutane da wani mun samu a nan su sana'a da ita, to ba a samu wanda ya kamata saboda tsada abun. Wannan abin shi yasa har yanzu nama ke da tsada. Yanzu kilo nama ya kai 6,000 zuwa 5,500, har wani wajen ma 5,000 ake ba da, 5,000, 5,500, 6,000 ake ba da kilon nama. Duk da haka mu mahauta muna asara a ciki. Amma muna neman tallafi da gwamnatoci gabaki ɗaya na ƙasa, musamman gwamnan jihar Rivers State, wanda mutumin kirki ne, kuma tun da ya hau wannan sabon gwamna ya jawo Hausawa kusa da shi da duka bare waɗanda ke 'yan kasuwa a gari. Muna ma sa ran zama da shi nan da ɗan lokaci kaɗan domin mu tattauna shi akan abubuwan da ya kawo ci gaba na hanyar kasuwanci, musamman yanzu akwai Inyamurai ya samu sabo kasuwa da ya ba su wanda zai musu ta zamani domin ci gaban su. Mu ma Allah da muna sa rai za mu same shi a matsayin mu na mahauta 'yan kasuwa 'yan arewa, tattauna da shi domin mu samu kyakkyawan ci gaba a harkar kasuwanci a wannan jiha. Kuma ba mu da matsala da mutanen wannan jiha, sun anshe mu hannu biyu tun kakanninmu, tun iyayenmu, har mu kanmu. Muna zaune da su lafiya, ba mu da matsala komai. Muna auratayya tsakaninmu da wannan 'yan ƙasa, kuma suna shiga musulunci da yawansu, kuma muna zaune da su lafiya, ba matsala tsakaninmu da su. Sun ɗauke mu 'yan uwa, mu ɗauke su 'yan uwa 'yan Najeriya gaba ɗaya.
Duba ga direbobi.
Najeriya, to wato gaskiya dai a nan dai Rivers State gaskiya dai ba su da wani matsala yadda muke gani, musamman saboda akwai kyakkyawar fahimta tsakanin mu mutanen wannan jiha da shugabannin wannan jiha, musamman ma'aikatan agric da suke lura da harkar sufuri na shigo da kayan abinci wannan jiha ta Rivers State. Muna kyakkyawan fahimta da kwamishinan da kuma shi duk ma'aikatan da suke aiki a wajen department ɗin gaba ɗaya. Matsalolin da ake samu dama ba su wuce dai abin da suka sa na haraji ba ne na jiha in ka zo ka ba su. To kuma ba wa kowa ke ba da ba, direba ke bayarwa. To direba kuma abin ba ina ga ba su tsawala ba yadda suke ba su, kuma suna biya, suna kawo mana kayan mu nan lafiya. Duk da yake dai ba a rasa wasu matsalolin, duk da yake akwai hanyar da ake yin ta daga nan Abia State zuwa Rivers State, wanda gwamnatin tarayya take yi, hanyar gwamnatin tarayya ce. Aikin ana yi amma aikin baya sauri. To wani abin yana haifar da matsaloli tun daga Enugu in ka taho da ka baro Abuja Ka taho ka wuce Lakwaja, to ga matsalar hanya ka tarar da ita haka zo nan garin Port Harcourt. Wannan matsala ce babba. Muna kira gwamnatin tarayya, musamman shugaban kasa, ya sa ido akan wannan aiki da kwari a samu a samu domin dabbobin su zo lafiya, domin rashin zuwa su da wuri yakan haifar da cewa samu matsala kan hanya, su zo mana a wani zubin ma wasu a yanka su a hanya, wasu kuma su mutu a hanya saboda rashin kyan hanya da
Babban sallah. Al'ummar musulmai ga baki ɗaya za su so su ji, idan mutum yana so ya samu saniya ne, rago ne, duk abin da ya dace da harkar layya, ta yaya za a same ku a wannan gari na Fatakwal?
Wato hanya dai ta farko ita ce hanyar sadarwa, wadda ita ce kamar lambar waya kamar tawa, ni ne shugaba a nan gun. Akwai lamba ta 080 63 08063507691. Bari in ƙara dawowa domin a ƙara samun clarity: 08063507691 ita ce lambar waya da za a kirawo mu domin samun kyakkyawan nama, ga irin shan da muke yankawa, da kuma samun dabbobi, ga raguna, ga awaki, muna su duk a nan kasuwai ga mai buƙata saboda hidimar babbar sallah da kuma abin da ya wuce kamar ko Kirsimeti ko wani biki. Duk ma abin da ke buƙata nama muna da shi, kuma da expert da za su je har gida su gyara maka naman nan. In baka da masu gyara maka, a je har gida a gyara maka, kuma a yi maka yadda kake so ba tare da sun bata maka ba, kuma sun gyara maka naman ya kyau. To Allah ya taimake mu.